Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ɗingishin Kwaɗo, kashi na 31. A kwana na uku Abida ta zo gidan, mai gidan na nan tunda baya fita ko ina, yana hutun angwanci. Ita ma hutun take yi, ba za ta koma aiki ba sai sun dawo daga tafiya. A lokacin da za ta fita zuwa wajen Abida, tana dab da buɗe ƙofar ya isa ya rungume ta, tsam, yana shinshinar gashinta da ya sha gyara. Ƙamshin da yake shaƙa yayin da ta yi lamu a jikinsa. A duk sanda ya rungume ta, gaba ɗaya gangan jikinta take karɓarsa. Hakanan hakan yatsun ƙafarta take jin shauƙi na binta. A kunnen ta yi mata magana a hankali. Kin san dai autan mumi yarinya ce mai gigiwa da san jin abin da bai shafe ta ba. Kada ki sake ki hira ta da ita, ba na son raini. Ta kalle shi ta gefen ido a hankali, ita ma ta ce, tun da kake tubewa a gaba na sannan kake yi min abin da ban yi zaton su ba, ai ka ajiye batun wani girma a gefe kawai. Ya ci zan mata kunne, ta shige jikinsa tana zallaye sakan mata kunnenta. Ya saki din, amma sai ya ce, "Mimita, me kika ce?" Tana jin sa cikin shagwaba ta ce, "Haka kawai ka sami yarinya kana caje ta, kana neman mayar da ita chopping the rice. Sannan ka ce ba za ta ba wa ƙawarta labarin yadda ake gurzarta ba." Dariya ta kwashe masa sosai, ya nisa cikin kwantar da harshe ya ce, "Amma dai kin san raini zai jawo min ko?" A hankali ta ce, "Ba wani raini. Ni ma ta bani labarin yadda yayi Suleiman yake take ta, amma hakan bai saka na raina shi ba." Ya ce, "Wato dai sai kin cire min rigar girma ko?" Kanta na kirjinsa ta ce, "Ba zan faɗa mata komai ba. Amma idan ka yi alƙawarin yau bacci zan yi tun daga farkon dare har ƙarshen sa." Ya sumbaci goshinta tare da cewa, "Ban yi alƙawarin haka ba, amma na yadda sau ɗaya za mu yi." Ta daga fuskarta tana yi masa wani irin kallo mai ɗauke da anya kuwa. Ya murmushi ce, "Mai gado, da gaske nake yi mana. Amma idan kika ga an yi to ke ce kika rikita ni." Ta zame ta ce, "To bari na tafi. Kada ta ce na yi mata wulaƙanci." Ta isa falon da Abida take zaune tsoro ita kaɗai. Sai ƙarar AC da babatan tafkekiyar talabijin. Abida ta miƙe tana ƙure ta da gardo. Ƙwarai ta ga Bilki ta ƙara kyau. Dan ƙarirar dashin da yake jikinta ya yi matuƙar yi mata kyau. Gashi an zuba masa ɗinki na gaske. Ta isa kusa da ita tana faɗin, "Abida, na ɗauka fasara min zaki da kika zabura zaki miƙe ɗin nan." Abida ta yi maza ta ce, "Saboda kin zama matar ɗan sanda, ai dole a dinga ƙame miki hajiya mai gado, Mrs. Asadu Musa Funtuwa." Bilki ta murmusa idan ta san gatsi ta yi mata. "To zo mu shiga ciki." Bilki ta faɗa tana nufa kafar benen da yake falo. Hawan farko suka shiga falo, sannan suka shiga katafaren ɗaki. Ba su zauna ba sai da Bilki ta cika gaban Abida da kayan ciye-ciye da na shaye-shaye. A hankali Abida ta ce, "Kin ga wani ja da fresh da kika ƙara yi sola?" Bilki ta ɗaka mata duka a cinye tana faɗin, "Na raba ki da sunan nan, kada ki haɗu da fushin kwamishina fa." Abida ta ce, "Na haɗu da shi ɗin. Yanzu Bilki, me kike ci kike wannan uban canjawa cikin kwanaki 3 kacal? Me yake baki anan wanda mu bai ajiye mana a gida ba?" Cikin iya shege Bilki ta ce, "Vitamin AZ nake sha, kin san shine sinadarin gyara fatan mace lamba 1. Abin da nake ci nake sha anan ya bambanta da na gida mana Abida." Abida ta kasa cewa komai, amma kallo kawai take binta da shi tare da tausayin kanta. Ita kam da ta san hukuncin da Suleiman zai yi mata kenan, da bata taho Abuja ba, tunda sai da ya ce mata bai batta ba. Gashi yanzu ya yi mata nisan da bata san inda za ta gan shi ba. Don ita jikinta bai bata ya mutu ba. Ga wata irin matsananciyar soyayyarsa da take yi mata mahangurba. Kan dole ta sanya jarumta ta danne kukan da yake neman kubce mata. Bilki ta je ta rufe ƙofar ɗakin har da murza mukulli. Ta dawo ta ce, "Magana za mu yi hattu hat Abida." Ta zauna dab da Abida har jikinsu na gogayya. Ta yi ƙasa da murya ta ce, "Ba da shiƙiyanci ba fa Abida. Faɗa min. A likitance akwai illa ne idan ana yin harkar nan ta baki?" Abida ta kalle ta da dukkan nutsuwarta, amma sai ta shiga ruɗu tare da kasa gane mana Bilki kai tsaye. Murya ba a mota ce, "Dan sake buɗe magana ta yadda zan fahimta, har ne miki bayanin da zai gamsar da ke." Kan Bilki na ƙasa ta ce, "Ba an ce miji ya so matarsa da ta inda yake so ba, banda ta bayanta, da kuma idan tana jinin al'ada ba?" Abida ta ce, "Haka ne." Kan Bilki a ƙasa bata yadda ta ɗago ba ta ce, "Shi ne nake son na ji. Yaya matsayin harkar ta baki?" Abida ta dinga ƙyalƙyala dariya mai ƙarfi, musamman da ta ga Bilki da dukkan zuciyarta take neman fatawa akan lamarin. Kunya kuma ta hana ta ɗago su kalli juna. Har Abida ta yi dariyar ta mai isarta, bata katse ta ba, kuma bata ce komai ba. Da kanta da numfasa ta ce, "Mai gado, fatawa addini zan miki matashiya ko kuwa ta likitanci?" Murya ba a mota ce, "Duka Abida, ni gaba ɗaya na shiga ruɗu ne. Kin san kanki ya fi nawa tun muna Islamiyya." Abida ta zama serious tunda ta gaskata ta da gaske take a ruɗe take. Amma ƙasan zuciyarta sai mamaki da ke yi.
Duk shekarun da Bilkisu ta shafi a gidan aurenta bata taɓa sanin oral sex ba sai yanzu. Ta numfasa ta ce, "Bari na fara miki bayani a mahangar musulunci a taƙaice." Bilkisu ta gyaɗa kai, tabbacin tana sauraron ta. Abida ta fara da cewa, malaman da suke ganin halaccin saka al'aura a baki sun yi haka ne saboda babu wani dalili bayyananne cikin hadisi da Alƙur'ani da ya haramta irin wannan aiki. Malaman musulunci irin su Yusuf Al-Qaradawi suna da wannan ra'ayi. Haka nan kuma ba a ambaci wannan aiki a matsayin wani ɓangare na farfaganda ba a hadisi. Duk da cewa musulunci ya jaddada muhimmancin aika ɗan saƙo kafin fara mu'amala tsakanin ma'aurata, kamar su sumbata juna da taɓawa da makamantansu da suka zo a hadisi ƙarara. Mazahib irin su Shafi'i da Hanbali duk sun ɗauki hakan matsayin halattacce, sannan a wani ɓangare na yin wasannin da zai ƙara armasa mu'amala. Yayin da wasu masabobin suke ɗaukar al'amarin a matsayin najasa, suka haramta yi ta baki. Abida ta nisa ta ce, a likitance ana iya yin mu'amalar ta baki ne, muddin babu wata cuta a al'aurar ma'aurata, wanda baki zai iya kamuwa da wani ciwo sanadin hakan, sannan kuma babu rauni ko ƙuraje a wajen. Likitoci na ba da shawarar amfani da kwaroron roba ko gam ɗin haƙori kafin yin kowane nau'in jima'i ta baka. Amma gaskiya mutane ba su karɓi amfani da wannan abubuwan ba ko kaɗan. Bilki ta ce, to shikenan, na gamsu na kuma fahimta. Abida ta ce, amma ba a san idan har za a yi, mace ta bari a dinga tura mata har maƙogwaranta. Don ku tana iya kamuwa da infection ɗin baki mai tsananin gaske wacce take rikidewa ta koma oropharyngeal. Sai dai maza sun fi mata haɗarin kamuwa da cutar oropharyngeal. Tana kasancewa tsakanin wasu ƙofofi biyu ta maƙogwaro. Idan har miji zai saka bakinsa a wannan wajen, a tabbatar an tsaftace wajen sosai, musamman yadda halittar mace take da lungu da saƙo. Za ku iya yin abinku amma ki tabbatar kina tsaftace wajen da kyau. Ke kuma kada a dinga kai miki har maƙogwaro. Sannan kada a tsananta yin sa babu ƙaƙƙautawa. An fi sani mu'amalar baki once in a while. Kin gane? Bilki ta ce, na gane. Sai dai ai shi ɗin ne kuma ko zai yadda? Abida ta ce, ban ce kada a yi gaba ɗaya ba, amma kada ya wuce harshe da leɓenki da zagayen bakinki. Kada a dinga yi haccan ciki. Sannan ke ma ki tsananta kula da wajenki, sai kuma a taƙaita yin sa ya zama a marmaci ta yadda ba zai zama kullum ba. Gyaɗa kai kawai ta yi tabbacin ta yi. Ta ce, Faraha ta daina kukan nema na? Abida ta ce, jiya ma ta yi. Yau ne ban tashi ba suka tafi makaranta. Amal da Nur suna ɗan lallashinta. Abida ta buɗe Maltina ta sha, ta kalli ta ta ce, wato shanye abin da yake zuba mai ke shi saka yake ce min vitamin AZ ko? Bilki ta miƙe tana faɗin, kin ɓaci Abida, maganganun ki sun fi ƙarfin kunnuwa na. Maimakon ta shiru sai ta ce, yanzu saboda Allah shi sahalin ashe kansa a duhu yake? Ko tsabin mugunta ya sanya bai taɓa ji yadda ke daɗi mai ratsa kwanya ba. Bilki ta zuba mata ido ta rasa abin faɗa. Abida ta zarce da faɗin, ko da yake? Gwara haka, kin ga yanzu aikin bambance mazan ma daban-daban ne. Na tabbatar kuma cikin ƙanƙanin lokaci yayana zai sake fara jin haushin soyayyar da kika yi wancan yaron. Ba za a ɗauki lokaci mai yawa ba, za ki fara jin kunyar ƙiyayyar mararan da kika ringa nuna masa. Tunda yana caje min ke da kyau da kyau. Kan dole Bilki sai da dariya sosai ta ƙwace mata, tana faɗin, ba dai zan ce miki komai ba. Sai gabta magariba ya sauko daga samansa, wanda shine a ƙololuwar ƙarshe. Har ɗakin da yake jiyo muryoyinsa ya shiga da sallama. Amina ta amsa sallama tana kuma gaishe shi. Ya amsa yana cewa, autan mummy, sai yau kika zo mata? Ta ce, yau ɗin ma ina laifi? Ya kalli Bilki ya ce, to na fita masallaci, sai na dawo. A tausashe ta ce, a dawo lafiya, daga haka ya fice. Abida ta dinga faɗin, kin ga mutum ya washe ya ƙara ƙuruciya. Ba ma zai ce ba su an auren mu ba ne. Oh oh, daɗi duniya ne. Ya ga yarinya ya ji kayan aiki. Shi ne ya riƙe wuta sai da aka kawo masa ita yake yin yadda ya ga dama da ita. To ki faɗa masa na ce ya batun motar tawa, na ji shiru fa. Tunda ya same ki sai ya cika alƙawarin da ya min. Bilki ta ce zan faɗa masa. Ta nisa ta ce, gaskiya cicibin nan yana da kyau fa, Abida. Gaba ɗaya fa na haɗe na ciko. Abida ta ce, gaskiya kayan bujuwa Habs fa algus. Gangariya ne na shaida haka. Bata tafi ba sai da ta sallama magariba sannan ta tafi a gaggauce a harabar gate ta iske shi. Dadi ya batun motar tawa ne? Ta tambaye shi kai tsaye. Tana dab da isowa Abida, aikin san bana alƙawarin boyi. Ta ce haka ne. Ya kasa sakewa da ita kamar da, domin sai yake ganin sun gama yin gulmarsa da Bilki, tunda mata sun san hirar Ozaro. Bayan da za a yi yadda ba su yi hirar ba. Cikin kwanaki 5 da suka yi suna cin amarci, Bilki ta san ta auri jarumin maza kuma sadauki. Ji da ita yake yi kamar tsoka ɗaya a miya, baya fita ko ina sai masallaci. Hawayoyinsa ya kashe, abinci kuma safe da rana da yamma Abida ke aiko masa da shi daga gidan Momi. Bilki ta samu nutsuwar jiki da ta zuciya, Cikin sati ɗaya a gidan Oga Asad, sannan ta gane zaman da ta yi a wancan auren kusan zaman lalata ƙuruciya ne kawai. Ba ta da matsalar komai domin gidan Asad da take ciki tsalilan gida ne na garari, ƙololuwar aljannar duniya. Ta yi tsam da ranta, ta tuna sanda marigayyin matarsa ta ɗauko ta, suka zo gidan. Ashe ita ba rabon ta raye a cikinsa. Don ku ba su tare a ciki ba ta rasu, tunda suna Port Harcourt, sai dai idan sun zo garin su sauka a ciki. Ta tuna gidan Sahal da aka gina da kuɗinta, yanzu wata ce a cikinsa. Ta hurar da iskar ɓacin rai. Tabbas Allah ya saka mata, don kuwa gidan da take ciki duk haɗuwar gidan Sahal sai ya zama tamkar keji ne. Ta samu ninkin ba ninkin ita kaɗai babu kishiya. Kuma gashi nan a sto kamar banza. Freezer guda biyu a cike da nama da kifi da kayan miya. Banda fridge da yake shaƙe da kayan zaƙi, ruwa da lemo. Sutura ko ba a magana don wardrobe a ciki ta tarar da ita. Bayan ya ce idan sun yi tafiya za ta haɗo lefanta a can. Ba abin da yake damunta sai kewa Farha. Mummy ko ta ce ba za ta bata ba sai ta dawo daga tafiya. Ba ta aikin komai sai gyara ɗaki da ban ɗakin su, don ma'aikatan gidan maza ne. Ga mai dafa abinci Charity, sai dai ba musulma ba ce. Yayin da shi yake wanke mata panties, ta yi ta yi ya bari amma ya ƙi. Ranar ta uku da fara wanke mata, ya haɗa da brazier da undies, tana tsaye a gefensa tana kallon yadda yake wanki. Cikin nutsuwa ta ce, "Baban Bilkisu, daga inda kake wankin nan ka mance rabon da kai wanki." Ya murmusa ya ce, "Gaskiya mai gada na manta. Ko inda sun da bana son sakawa a kayan wanki, a washing machine nake wanke su. Amma waɗannan ina wanke su ne cikin jin daɗin abubuwan da nake so suke adana min. Idan kin ci gaba da saka min jiki babu ƙwange, ai tabbata zan yi ina yi miki wankin nan. Dan ni bai zame min komai ba. Ko Rukayya ma idan ta min alherin da na ji daɗin sa, gari na wayewa nake tashi na wanke innas ɗinta." Wani irin kishi na ban mamaki yawa Bilki ƙawanya. Har cikin makoshinta ya iso ya tarnaƙe ta. Idan ta ya kaɗa, ƙwalla suka cika su. Ta kasa cewa uffan. Ya kalli gefen da take tsaye ga duk ta hargitse. Ya ɗore hannunsa ya riƙe hannunta suka fito daga bayin. Ya zauna da ita akan gado, ya durƙusa gabanta hannu akan cinyoyinta. Ya tosasa harshe ya ce, "Yi haƙuri. Zan iyakacin ƙoƙari na ban sake yi miki magana ta akan wannan harkar ba. She is my past and you are my present." Hawaye ya ƙwace mata, ya zaro tissue ya dinga goge mata yana faɗin, "I'm very sorry, mai gado." A ransa kuma mamaki tare da firgicin matsanancin kishin ta yake yi. Sun fafata shi da Rukayya akan kishi, har yake zaton samun mace mai irin kishin ta zai yi wahalar gaske. Sai gashi a cikin kwanaki kalilan ya fahimci Bilki ce mai zazzafan kishi ba Rukayya ba. Banda ƙarfin hali a cikin kwanaki kaɗan da aurensa har za ta fara kishin matar da ya shafe shekaru masu yawa da ita? Kuma ba ta raye ma? Ya daɗe na rarrashinta kafin ta daina kuka, daga rarrashin kuma aka zarce da al'amarin da yake saita mata tunani. Sosai ya turje ta, yayin da ita kuma take jin daɗi tare da tunanin asarar da ta yi wa kanta na tsawon lokacin nan. Bakin cikin yadda Rukayya ce ta bashi budurci ya sake sawa ta yi nadama auren Sahal. Ba don Amara da Faruku ba, da ta ce zaman asara da lalata ƙuruciya ta yi a baya. Haka ya dinga shayar da ita madarar ƙauna tare da yin styles kala-kala wanda ita tsakaninta da Allah ba ta yi zaton ana yin sa ba. Sosai ta huta, haka zuciyarta ta nutsu. Gangan jikinta ya samu mahalli. A falon gidan akwai tafkeken hotonsa da matarsa wanda suka ɗauka a birnin Paris na ƙasar Faransa. A falonsa na ƙasa akwai wani hotonsa da aka zana su shi da ita. Akwai kuma wanda suka yi a ƙasashen Turai. Haka cikin bedroom ɗinsa akwai ƙaramin hoton Rukayya cikin tsadaddan frame. Abin ya daki Bilki sosai, amma ba ta yi masa magana ba. Duk ta shanye, sai dai abin ba ƙaramin bugun ta yake yi ba. Ta cije ta share. Amma na cikin ɗakin baccinsa na matuƙan mantsinanta. A haka suka tafi ƙasar Amerika, soyayyar da ya nuna mata da gata ya sanya ta fara jinsa a ranta, ta dinga tuno lokacin da suka je hutu gidansa daidai haihuwar Bilkisu. Inda yake shiga kicin yi wa kansa abinci a dalilin matarsa na da tsohon ciki. Tabbas yana cikin maza kaɗan da suke yi mata hidima da zuciyarsu da aljihunsu. Dan a yanzu ma da ya girma bai fasa komai ba. Tana zaune sai ya haɗo musu kofi ko ya shiga kicin ya haɗo musu abin motsa baki dangin fruit ya kawo gabanta. Yawan motsa jikin da ya rayu a kansa ya taimaka masa don ko bai tara teɓa ba. Sannan kuma a tsaye yake kan ƙafafuwansa. Ga kuzari da hanzari tun da ya rayu yana motsa jiki. Idan ya fita Allah Allah yake ya dawo ya dinga damuƙarta, yana yamutsa ta. Tana jin daɗi har cikin kanta. Abin da bata samu a inda ta zaci za ta samu ba take samun sa inda ta zaton ba za ta samu ba. Amarci gangariya suke zubawa wanda Bilki bata taɓa zaton ana samun irin haka ba. Shi kansa a zuciyarsa yake tambayar kansa, wai mata da ma kowace da irin test ɗinta ne? Ko kuwa dan ita Bilki ta fi matarsa ƙuruciya ne? Gaba ɗaya ji yake tamkar yanzu ne yake samun gamsuwa da nutsuwar da yake so. Har cikin ɓargonsa yake jin san Bilki, Irin yadda bai taɓa ji akan kowace mace ba. Na ce ba, kina nan kina ta yin tashin hankali akan namijin da idan kin mutu wata zai aura ya so ta kamar yadda ya so ki, ko ma fiye da ki, har ya manta da soyayyarki. Dan Allah mata mu yi ibada, mu yi wa mazan mu biyayya iyakar iyayenmu. Don ku aljanna mace za ta fi samuwa ne idan mijinta ya amince da ita. Mu rungumi sana'a ko aikinmu da kyau. A sassauta soyayyar da za ta saka matsanancin kishin da zai hana mu sukuni ya halaka mu. A guji canja halitta da nufin birgiyar jalo. Wallahi ba abin da zai sauya su daga zama polygamist. Kwanaki 20 ya kammala aikin da ya je yi ƙasar, suka ƙara kwanaki 5 suna yawan buɗe ido a cikin birnin California. Daga nan kuma suka wuce London ta ƙasar Birtaniya. Kwanan su 2 a garin suka kai wa Khadija ziyara makarantarsu. Ita ce kuma Bilki ta daɗe bata ganta ba a cikin 'ya'yansa. Tun tana ƙarama sosai. Kallo ɗaya ta gane yarinyar ta juye babanta sak. Ba abin da ya raba ta da shi na kamanni, har hanzarinsa ta kwashi. Aisha da Amal ne suke kama da uwarsu. Sauran yaran kuma ga su na ruwa biyu ne, amma Nur ma kamar su ɗaya da Khadija. Da walwala ta karɓe su da girmamawa, Bilki ta ji daɗin girmama ta da ta yi. Ta ƙudure a ranta za ta yi iya ƙoƙarinta da ba su fuskar da za ta zame musu uwa. Su kuma shigo gidan ubansu ba tare da zalamin babu uwarsu ba. Ya ce tunda a hutu take, ta zo su tafi masaukinsu. Cikin mintuna kaɗan ya fito janye da ƙaramin akwatinta. Ba su koma masaukinsu ba, sai da Khadija ta jagorance su zuwa gidan abincin da ke da halattaccen abinci, halal food. Daga nan suka koma hotel ɗin da ya kama wa Khadija ɗakinta, wanda yake da tazarar gaske da nasu ɗakin. Sosai suka huta suka sha hotuna wanda Khadija take yi musu. Wani sun sani, wani ma kawai ɗaukar su take yi ba su ankara ba. Zaman su na London ta fahimci baban Bilkisu mai tsananin son 'ya'ya ne. Don kuwa asuba yake kiran Khadija, ya ji ko ta tashi sallah. Idan za su koma bacci bayan sun idar, sai ya sake kiranta yana faɗin, idan kin ji yunwa ki odar da abin da yake son ci, kada ki ce sai kin jira mu. Idan sun tashi sun yi wanka sun shirya, sai su sauka ƙasa ta fito su haɗu, sannan a wuce wajen karyawa su karya tare. Sannan kuma ta fahimci shi mutum ne mai yin abu babu nuku-nuku ko cutar da kai. Dan idan Khadija za ta yi musu hoto, ita ce take nuna masa yadda zai tsaya ko zai riƙe Bilki. Yayi kuma yadda ta ce ɗin, babu jin nauyi ko kunya. Haka ita ma yake rungume ta Bilki ta yi musu hoto. Ana jibi za su bar London, Khadija ta ce, "Daddy, za mu je gidan Anta Ayusha fa. Na faɗa maka tana min kirki. Ina zuwa ne weekend a gidanta. Ka san idan 'yan arewa muka haɗu a Turai, duk zama muke yi dangin juna. Ita da mijinta suna mana ƙoƙari, suna guiding ɗin mu sosai." Ya ce, "To zuwa anjima idan mun je yi wa sisters ɗinki tsaraba, sai mu je gidan." Sosai Khadija da Bilki suka saba, suka sami kyakkyawar fahimta. Duk da Khadija tana yawan tuna momansu, tare da jin da yanzu ita ce a gefen Daddy ba anti mai gada ba. Sannan yadda yake zumuɗi akan amaryarsa, ta gane ko mummy na da rai, zai iya naɗe kafar wando ya zawarcinta har ya aure ta duk rikicin da za a yi kuwa. Amma ta danne, don kuwa gara a ce auren ne da ce babansa na harkar banza da zubar da mutuncinsa da nasu. Ƙarfe 5 saura na agogon GMT, Ummi ta karɓi ziyarar manyan baƙi. Cikin sa'a suka tarar da baban Husna a gida, don haka da karramawa ya karɓi kwamishina a falansu. Cikin mintuna kaɗan aka cika gabansa da cimaka iri-iri. Sosai musu godiya yadda suke kula da su Khadija, suka ba su ƙofar zuwa wajensu. Yi wa yaran su kyautar bajinta sannan suka tafi. Bilki tana yaba kirkin Ayusha da mijinta, tare da yi wa Husna, Hanan da Aryan addu'a su zama masu albarka. Fatan alheri ga ƙanwata marubuciya Ummi Ayusha Muhammad da iyalinta da suke zaune a birnin London. Wato wannan Ayusha Muhammad ɗin da marubuciya Sarayya ta isar da saƙon gaisuwa a gare ta, kusan sista ce a gare ta, kuma ta kasance marubuciyar da muka daɗe muna karanta labarinta a wannan gida na Tsakar Gida. Idan ba ku manta ba, mun karanta labaranta da suka haɗa da Kalma Ɗaya Tak a Gidana, Jalaluddin da Jalila, Ni da Prince da muka karanta kwanan nan, da wasu da na manta sunansu. Wanda a baya duk na san su daban-daban ba tare da na san alaƙar da take tsakaninsu ba, sai daga bisani nake sanin cewa ‘yan uwan juna ne. Kuma dukan suka kasance marubuta masu hazaƙa. Da fatan Allah ya ƙara hazaƙa ya kuma ƙara danƙon zumunci. Washe gari suka mayar da Khadija makaranta, suka yi bankwana suka rabu cikin sanyin jiki, don sun ji daɗin zaman su tare. Illa kawai suna tuna musu shi kenan su da ita sai a Dar es Salaam. Ta dinga yi mata addu'o'in neman gafara har ta samu nutsuwar zuciyarta. Ta ɗauki wayarta ta shiga WhatsApp. Ta shiga ta tura hotunan su cikin group ɗinsu da Aisha ta buɗe musu su kaɗai. Su huɗu ne a ciki, Aisha, Khadija, Hafsi sai Bilkisu. Tunda ita ma da wayarta, Amal da Nur ne babu su. Cikin mintuna kaɗan Aisha ta yi tagging hoton Bilki da babansu. Ta ce, "Amma ko Khadija kin ci amanan momi da kika turo mana wannan abin. Na rantse tun da na zo duniya ban taɓa ganin abu mai muni a zuciya irin wannan pic ɗin ba. Yanzu Daddy abin da ya zama kenan?" Jin ta wani makale ta.
Ke kuma da yake sare sunan ki shine har da turo mana. Hafsi ma ta ce, yayi Khadija kam ai gaba ɗaya al'amarin ta babu kishin kai. Bilkis da sticker ɗin dariya take ta turawa babu adadi, dan gaba ɗaya daɗi ne ya bata dariya. Inda yake sanye da ƙananan kaya, ya dawo kamar saurayi na ta soyewa abinsa. Aisha ko ta kufula ta zazzage ta tare da faɗin za ta cire ta daga group ɗin tunda take dariya bayan abin kuka ne ya same su. Didi ta ce, yayi Aisha, ki yi haƙuri, anti mai gada bata da damuwa. Da ya auro wacce ba mu santa ba ta zo ta cutar da shi, mu ma ta cutar da mu fa. Ai gara ita, duk tsiya da yar uwan mu ce. Nan da nan Aisha ta danna voice na tsawon lokaci tana faɗin. Ta yana ta zama danginmu, sun kai baba babba kotu fa. Sannan an ce za a bashi anti Laura don ta ci gaba da kula da Snur tunda sun saba da ita, amma far ya ƙi ta. Sai kawai kwaso mana wannan mai tafiya mazauni na 60 70. Sannan yanzu na gano tuntuni ya so aurenta, tunda har mai suna yi mata. Ta fara kuka murya na rawa ta ce, na tausaya wa kowa mami. Allah sarki, ta sha wahala haihuwa an tashi an saka wa ɗiyarta sunan budurwa. Ohoho, me za a ce da maza ne? Ta kammala cikin tsananin kuka. Khadija tana kwance tana sauraron Aisha, jikinta ya mutu. Tabbas ita ma ta ji babu daɗi. Amma kuma ya za su yi ne tunda ba za ta dawo ba. Sannan ba su isa hana shi yin aure ba. Kanta ya kulle. Musamman ita bata ga irin anti mai gada ba. Sannan zuwansa duk abin da zai yi mata. Baya shawara da matarsa kawai ba ta yake yi. Kuma bata ga ko a fuska anti mai gada tana jin babu daɗi ba. To shikenan duk ƙoƙarinsa na ya faranta musu sai kuma su ki kwantar masa da hankali ta hanyar zama lafiya da matarsa. Ta kuma fahimci Aisha tana son jagoranta su musguna wa matar babansu ta yadda zamanta da shi zai gagare ta. A sanye ta yi mata voice note ɗin da faɗin, "Mommy is gone, ba za ta dawo forever. Mu yi haƙuri mu zauna da matar da daɗi ya aura da girmamawa. Dan ya gane mun gode da hidimar da yake da mu babu gajiyawa. Idan ya gane muna da damuwa da matarsa, zai kasa samun nutsuwar da ta dace da shi. Don haka mu yi wa mummy addu'a samun rahama Ubangiji shine abin da ya fi buƙata." Nan da nan Aisha ta ce, hidimar da yake da mu ashe ba Allah ne ya kallafa masa ba. Tunda ke baki kishin uwarki sai ki ƙara take kadai, sannan kada ki kuma turo mana wannan bakin cikin. Hafsi ta tagin ɗinta da faɗin, wallahi ko yaya Aisha. Dikin ne ke san matan nan yanzu haushinta nake ji, tunda ta yi kuskuren auren daɗi. Ai ba sauran girman ta a idona, tamkar mai jiran momi ta mutu ta aure shi. Bilkis dai bata ce komai ba, sai dai ta shiga tunanin maganganun yayansu. Na cewa saka mata sunan anti mai gadama cin amanan momin su akai. Daga haka Khadija ta sauka daga WhatsApp din. Tare da tunanin Aisha za ta ɗaga wa masu gidan hankali. Dama ita ba ta da daɗin mu'amala. Yayin da Aisha ta dinga jan kunnen Hafsi, saura su ce za su shige mata. Turƙa shi. Ranar Juma'a da daddare suka sauka a birnin Abuja. Suka tarar da tawagan 'yan sanda na dakonsu. Ita dai Bilkisu tana kallon yadda ake ta kame musu tare da sarawa girma. Wannan nau'in gaisuwar na matuƙar yi mata daɗi a zuciyarta. A daddafa suka yi wanka da ruwan zafi sannan suka yi sallah. Suka kwanta bacci ya an gaba da su don sun gaji liƙis. Da yake Asabar ce da suka yi sallah asuba, sake rungumi ta yi suka koma baccinsu, sai wajen 12 suka farka. Suka yi wanka sannan suka nufi kicin don karyawa. Don ku a cikin katafaren kicin ɗin dining area yake. Tuna an tanadar musu abinci kala-kala na alfarma. Da kansa ya zuba mata, sannan ya zuba wa kansa. Ita dai cikin tsantseni take cin abincin. Duk da bashi da makusa, kawai ita yadda duka ba musulmi ba ne suke yi musu abinci ne ya dame ta. A tausashi ta ce, "Baban Bilkisu, mu je gida an jima mu gaisa da baba. Daga nan mu ɗauko yara da alti." Ya girgiza kai tare da faɗin, "A'a, sai na gama hutuna za su dawo." Ta zuba masa ido ta ce, "Baban Bilkisu, ka ce fa za a sake baka hutun tafiyar da kai na sati 2. Kuma yanzu sai mu ta zama haka?" Ya zuba mata ido cikin wani irin salo ya ce, "Ba za su dawo su dinga katse mana amarci ba. Don haka gobe za mu je mu gaishe su, amma ba da yara za mu dawo ba." Ta yi ƙasa da kanta, don har zuwa lokacin nauyinsa da kunyarsa ba su gama baranta ba. Ya ci gaba da kallon yadda ta sake yin fari, fatar ta wani irin smooth na ban mamaki. Zuciyarsa ta harba da sauri, don kuwa ta sauya sosai, wanda bai lura da hakan ba sai a lokacin. Alhamdulillah, ta wayan tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 32. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko don ba da damar lashe wannan gasa. Na ƙwara kullum Umar Mai Sanyi limamin tsakar gida.